Bismillahirrahmanirrahim. Kawali, babi na 9. Tunda suka fara cin abincin ba wanda ya iya magana, sai dai ido har suka kammala. Momi ta yi hamdala sannan ta kai duban ta gun Raihana da ke zaune kusa da ita. Ta ce tana murmushi, "'Yata, wannan girki ya yi daɗi, ba da wasa ba, kuma ya bani tabbacin kin horu a fannin girki. Mun gode sosai. Tun jiya da kika shigo rayuwarmu mun baki yardan mu ba tare da mun san komai akan ki ba. Yanzu ina so in san dalilin da ya rabo ki daga gidan mijinki cikin 'yan uwanki kika zo Lagos," cewar Momi cike da kulawa. Tun kan Momi ta ƙarasa maganarta, idanun Raihana ke zubar da ƙwalla. Da ƙyar ta buɗe baki ta fara ba su labarin nata, ba tare da ta ɓoye komai ba. Ba su Momi ba, hatta Aryan sai da ya zubar da ƙwalla. Bai jira jin me Momi za ta ce ba, ya miƙe da sauri ya wuce ɗakinsa. Kan gadon shi ya faɗa, zuciyarsa na masa zafi, yana tuno ragowar da ta riski family ɗinsa a shekaru 2 da suka wuce. Momi da Zainab sosai suka sha kuka suka ƙoshi, inda Raihana ta fiddo wayarta ta nuna musu hotonta da na Siyama da kuma mahaifiyarsu, abin da ya sa suka ƙara gaskatawa. In har za ki zauna da mu Raihana, za mu zauna da ke iya rayuwarmu, kuma a shirye muke don baki duk wani nau'in gata da iyaye ke wa 'ya'yansu. Ki ɗauke mu ahalinki, insha Allahu ba za ki yi da na sanin hakan ba. Cewar Momi tana share hawaye. Zainab ce ta amshi zancen da cewa, mahaifinmu custom ne, shine Controller General na ƙasa, kuma yanzu haka baya ƙasa, ya je wani taro a South Africa. Raihana, mahaifinmu ba zai wulaƙanta ki ba, kuma mu ma haka. Dan Allah ki zauna ki maye mana gurbin 'yar uwata Hafsat da kwatankwacin ƙaddarar da ta faɗa miki ta faɗa mata wajen haihuwa ta mutu kimanin watanni 6 da suka wuce. Ta ƙarasa magana tana hawaye. Raihana share hawayenta ta yi sannan ta ce, Momi, tabbas ko ba ku faɗa min ba, ku mutanen kirki ne, na ga hakan a tattare da ku. Kuma ina matuƙar godiya da karamcin ku gare ni. Allah saka muku da alkhairi. Ta ƙarasa cikin zubar da ƙwalla. Amin Raihana, Allah muku albarka baki ɗaya. Su Muhammad kuma za a cire su a nono a koma ba su madara, tunda na ga ba masu rigimar tsotso ba ne, saboda makaranta za ki koma. Cewar Momi cike da nuna kulawa. Sosai Raihana ta ji daɗin hakan, dan dama tana son cire su sai dai ba mai taya ta rainon su. Godiya ta yi wa Momi. Sun jima a falon suna hirar rayuwa, kamin su tashi su wuce ɗaki don gabatar da sallah. Kamar yadda Momi ta tsara hakan ce ta faru, don a ranar ta cire su Muhammad a nono, gaba ɗaya ta sa aka maida kayan su ɗakinta. Kula da su ya koma ƙarƙashinta, ba don komai ba, sai dai renon yaran zai sa Raihana ta koma kamar wata mata aure, shi yasa ta yi hakan. A waya ta sanar da mahaifinsa Aryan komai, ya kira ta bidiyo call ta nuna mishi yaran. Sosai ya ba namijin ƙoƙarin ta a kansu. Halinki ne Amina tausayi na sani, ba tun yau ba, Allah ya saka miki da alkhairi. Ki ci gaba da kulawa da ku kamin na dawo. Allah ya muku albarka. Ciwon mahaifinsu Aryan. Amin Alhaji, Allah da mana da kai lafiya. Ta faɗi tana murmushi kamar yana gabanta. Tun daga wannan lokaci Raihana ta fara sakin jikinta a gidan, dan Momi ta ƙi barinta ta yi baƙunci. Da yake ta taho da takardunta na makaranta, ba su sha wuyan nema mata makarantar da ta ce tana so ba, wata kan fannin lafiya. Raihana ranar ji ta yi kamar ta sa ruwa a ƙasa ta sha don farin ciki. Abuja. Hajiya ko kaɗan ba ta son Siyama a gidan, don rashin kunyar ta yayi yawa. Musamman yanzu da Raihan ya bijiro da magana auren su. Nusaiba ko tunda ta samu labarin budurwar da zai aura na gidan Hajiya ne, yasa ta maida gidan gunzuwanta kullum don hana ruwa gudu. Ganin farko da Nusaiba ta yi wa Siyama, ta san ruwa ba sa'an kwando ba ne, don ta fi ta komai. Shi yasa ta lashi takobin kawo ƙarshen auren ko ta wace siga, don ba za ta zura ido a ƙwace mata miji ba. Yau ma kamar kullum Siyama na jin ƙarar buɗe gate, ta leƙo ta windo. Ganin motar Nusaiba ce sosai ranta ya ɓaci, don sun yi da Raihan zai zo su fita shan ice cream. Nusaiba bayan ta yi fakin ta nufi cikin gidan, ranta fes ta riga Raihan zuwa. A falo ta samu Hajiya, don haka anan ta yada zango, suka gaisa da Hajiya. Zaman ta ba wuya Siyama ta fito tana taunar cingom. Suna haɗa ido ta watsa mata harara ta kau da kai. Wai Hajiya, sabuwar mai aiki kuka yi ne? Cewar Nusaiba ba tare da ta nuna ta damu da Siyamar da ke gurin ba. Kutumar uba, ni ce mai aikin? Cewar Siyama ta yi kan Nusaiba. Nusaiba miƙewa ta yi ta ce, to gidan ubanki ne ko na uwarki da zaki zo ki tare? Ba dole in tambaya ba, dan dangin mijina kaf ba sadakar yalla. Cewar Nusaiba a fusace.
Sadakar yallan mijin naki ya gani ya ce yana so, tunda babu a dangin mijinki. Daga yanzu kin samu a dangin kishiyarki. Banza mai warin gindi. Cewar Siyama ba tare da ta yi la'akari da Hajiya da ke wurin ba. Nusaiba bata ɓata lokaci ba ta ɗauke ta da mari, wanda sai da ta faɗi sannan ta taso ta yi kan Nusaiba da kokawa. Aiko Nusaiba warewa ta yi ta shiga dukanta, don Nusaiba ta fi Siyama ƙarfi nesa ba kusa ba. Ita kuwa Hajiya tsabar mamakin furcin bakin Siyaman ne yasa ta kasa cewa komai, sai ido take bin su da shi. Rayhan da ke tsaye yana sallama bakin ƙofa, jiyo sautin muryar Siyama na faɗin, "Don kutumar ubanki ni zaki wa rashin mutunci? Na faɗi warin gindi kike yi, ƙazama wacce bata san ciwon kanta ba. Wallahi na fi ki bariki, in na ƙyale ki ki ce ba suna na Siyama ba." Jiki a sanye ya ƙarasa turo ƙofar, ganin Nusaiba zaune kan cikin Siyama tana dukanta. Yasa yayi hanzarin zuwa ya raba su. Yana raba su ne Siyama ta koma bayan shi tana faɗin, "Wallahi sai na kwaikwaya miki, ba dai ni kika daka ba. Wallahi sai na nuna miki international bariki na iya, ba local ba. Don uwarki, har ni zaki yi wa haka?" Ta faɗi tana tofar da jinin da ta fasa mata baki. Hajiya miƙewa ta yi tsam ta bar gurin, yayin da Raihan kansa ke masa wani mugun sarawa. Sakamakon fitowar kalmar R da kyau da ya ji a bakin Siyama da yake wa kallon Raihana, wacce a iya sanin shi da Raihana ko ranar da zai yi mata faɗi, roƙon shi take ya ƙyale ta, ba ta da ar, kuma a hakan ya san ta iya zamanta da shi. "Nusaiba, me yasa kika zo har gida kuna faɗa, me yasa?" Ya faɗi a sanye. "Oh, me yasa ma kake tambaya? Tana shirin rusa min gidan ne kake bin ba'asin me yasa? Kai ne ka faɗa mata gindin nawa wari yake?" Cewar Nusaiba a fusace. "Haba Nusaiba, me yasa kike hakan ne? Dan Allah ki zo ki je gida. Ga nan zuwa please," ya faɗi cikin sigar rarrashi. "Wallahi ko da ban aure ka ba nan gidanmu ne. Kuma akan wata kilaki ba zai yiwu in fita a inda na fito a inda na fita iko ba. Da haka ina ciki." Tana kaiwa nan ta yi wucewar ta ɗakin Hajiya. Jiki a sanye Raihan ya nemi guri ya zauna, yana dafe kansa da ke sara masa kamar zai rabe gida biyu. "Raihan, meye nufinka? Matar taka ta dake ni ta zage ni. Amma ko alamun rama min ban gani a tattare da kai ba." Cewar Siyama cikin fushi. Bai ce mata komai ba, dan tashin hankalin da yake ciki ya fi gaban magana. Shirin da ya mata ne ya sake harzuƙa ta yasa ta ce, "To tunda kai ta fi ƙarfinka, ni zan gwada mata bariki ba ƙarya ba ce, wallahi sai ta." Marin da Raihan ya ɗauke ta da shi ne ya dawo da ita hayyacinta. Shaƙe ta ji yayi jikin bango ya ce a zafafe, "Makira, yau Allah ya toni asirinki. Da yake shi baya bacci, komai daɗewar zalunci baya tabbata." Ya faɗi hawaye na biyo idon shi. "Raihan, ka sake ni, Raihanar ka ce fa, ina jin zafi." Cewar Siyama tana kakarin mutuwa. Wani wawan duka ya kai wa bakinta, wanda take ya fashe kamar ta yi karo da dutse. Wata razananniyar ƙara ta saki da ya sa kowa na gidan fitowa. Har da Hajiya da ke can ɗaki tana Nusaiba faɗa kan abin da suka yi. "Sake ta, baka da hankali ne ko kashe ta za ka yi?" Cewar Hajiya da ke ƙoƙarin ƙwace ta a hannun shi. "Ki bar ni Hajiya in kashe wannan makira wacce ‘yar uwarta ma sai ta zalunta. Wallahi Hajiya wannan Siyama ce ba Raihana ba." Duk yadda Hajiya ta so hana shi dukanta abin ya ci tura. Hakan ne yasa ta ɗauke shi da marin da ya dawo hayyacin shi. "Ko ma wace ce, ai kai ka kawo ta, don haka ka kiyaye ni tun muna shaida juna. Kai ne ka gano Siyama ce yanzu, amma ni tun da ta sako ƙafarta a gidan nan na san ba kintsatsiyar ba ce." Cewar Hajiya rai a ɓace. Jiyo hayaniyar ta yi yawa ne yasa mai gadi shigowa don ganin me ke faruwa. Hango Siyama kwance tana numfashi da ƙyar yasa baba mai gadi yin kanta da gudu yana tambayar abin da ya same ta. "Baba, wannan ba Raihana ba ce, Siyama ce. In kai mata duba na tsanaki. Sannan yau da kanta ta yi iƙirarin ita Siyama ce." Daga haka ya kwashe komai ya faɗa masa. Biri ya yi kama da mutum. Raihan, ko bata girmama ni gaishe ni ma bata yi. Na rasa gane kan wannan lamari. Cewar baba mai gadi cike da damuwa. Ita ma Siyamar ta san komai. Naka ta miƙe ta yi mana bayani, in ba haka ba wallahi sai na haɗa ta da jami'an tsaro. Cewar Raihan rai a ɓace. Siyama jin batun hukuma sosai abin ya tsorata ta, don ba ta so allura ta tono garma. Miƙewa ta yi da ƙyar ta ce, "Wallahi zan faɗi gaskiya. Kar ku shigo da hukuma cikin magana." Daga haka ta kwashe komai ta faɗa musu. Tun kan ta kammala Raihan ya zube a gurin yana kuka, jin cewar 'ya'yan da ke hannun Raihana nashi ne. Ko kaɗan bai damu da tonuwar asirinsa ba na muguwar sana'arsa, damuwarsa Raihana da 'ya'yanta. Kawali, Raihan, na shiga uku. Yanzu dama sana'ar taka kenan. Shi yasa ka ƙi kulawa da gadon ku.
Wannan wace irin masifa ce? Cewar Hajiya tana kuka. Wallahi na gama zaman aure da kai, tunda har 'ya'yan zina kake da su. Ni ban ishe ka ba kenan, ka cuce ni, ban yafe maka ba. Cewar Nusaiba tana kuka. Ta juya ta fice daga falon da gudu ta faɗa motarta. Ta ja ta bar gidan. Baba mai gadi bai ce komai ba, dan gaba ɗaya jikin shi yayi sanyi. Miƙewa ya fice zuwa gun bakin aikin shi, cike da jimamin abin da Raihan ɗin yake yi wa 'ya'yan mutane. Siyama miƙewa ta yi da gudu ta faɗa ɗaki, ta janyo akwatin kayanta ta fice daga gidan, don ta san komai zai iya faruwa da ita a gidan. Don haka akwai buƙatar ta je ta yi shiri na musamman. Mai gadi bai kula ta ba ta fice, don shi tashin hankalin shi shine ya lalata wa Raihana rayuwa da Raihan yayi. Hajiya ko jinjiri na ɗaukar ta ne yasa ta nemi guri ta zauna. Rarrafowa Raihan ya kama ƙafafunta yana kuka ya ce, Hajiya, ina cikin wani yanayi da duniya ke ƙoƙarin juya min baya. Don Allah kar ki guje ni Hajiya. Taɓewar za ta min yawa, ki yafe min ki min addu'a. Ya faɗi yana kuka. Raihan, ko ka faka lalacewa ba zan guje ka ba. Ƙaddarar ka ce a haka. Don haka na yafe maka. Amma da sharaɗin za ka dawo min da Raihana gidan nan, a ko ina take a faɗin duniya. Bakin sharawa yake ce, insha Allahu Hajiya, zan dawo da ita da yardar Allah. Sosai Hajiya ta yi masa faɗa ta kuma nuna masa masifar da ke cikin zina. Sosai ya ɗauka. Ko ta kan Nusaiba bai bi ba, ya haɗa kayan shi ya ja mota zuwa garin na su Raihana da nufin ɗauko ta. Aryan kuka kawai yake a ɗakin shi. Tabbas jarabawar rayuwa kowa da irin tashi. Sai so hotuna da bidiyo na abin da ya faru da su ya dawo masa sabo fil. Abuja. Anty Hafsa, ki yi sauri ki zo mu tafi. Yaya na jiran mu a mota. Kin san halinsa bai son jira. Cewar Zainab. Da sauri Hafsat ta sauko tana shafa wet lips a bakinta. Ta ce mu je zai auta. A falo suka samu Momi ta gama shirya musu kayan su dan za su ɗan batta ne ainihin garin su gaida ƴan uwansu. Har mota Momi ta rako su ta ce, Aryan, banda gudu dan Allah, ku tafi a hankali. Shi yasa na fi so ku bi flight. Amma ka ƙi. To Allah ya tsare hanya. Murmushi yayi ya ce, Amin Momi, addu'ar kawai zaki mana sai mun dawo. Cewar Aryan lokacin da ya kunna mota. Haka ya ja suka fice suna ɗaga mata, ita ma tana ɗaga musu. Tafiya suke cike da shauƙi, ƙaunar junansu, kasantuwar na ƴan uwa da suka fito ciki ɗaya. Wallahi yaya, tafiya da kai ba daɗi. Duk ka uzzura mana mu tau. Ka sa na manta da zancen yaya Fuad da ya ce in jira shi ya zo mu yi sallama. Cewar Hafsat cike da shagwaɓa. Tab, ai ko kin yi kuskure Anty Hafsat. Yaya Fuad allurar sojan shi sai ta motsa ya zane ki. Cewar Zainab tana dariya. Irin haka sammako zai bugo sai ku yi sallama. Amma ni ai ba direba ba ne bari a juya ni. Cewar Aryan yana murmushi. Ƙarar wayar Hafsat ɗin ce ta katse musu hira. Fuad ne ke kira. Ɗagawa ta yi tun kan ta magana ya fara faɗa. Ita kuma tana ba shi haƙuri. Aryan da Zainab na musu dariya a gefe. Bayan ta gama wayan ne suka ci gaba da hira. Sai da suka zo Kaduna sannan Aryan ya tsaida da mota. Suka yi sallah a masallacin Sultan Bello. Kasancewar Juma'a ce. Bayan sun idar da sallah abinci suka ci. Sannan suka ci gaba da tafiya. Sun wuto Zaria kenan fan belt ɗin motar ya tsinke, wanda dole suka tsaya a gefen hanya. Ko da Aryan ya duba ya ga me ya faru, sosai hankalin shi ya tashi ganin cewa gurin daji ne. Sun jima tsaye kamin ya yanke shawarar komawa Zaria ya samo bakanike, inda ya bar su Hafsat a motar. Ko da ya je Zaria ya jima kan ya samu bakanike, suka taho tare. Don lokacin har duhun magariba ya fara. Su Zainab sun ji daɗin ganin shi don duk sun damu. Ba jima ba aka gama gyaran motar. Lokacin sallah har ya wuce. Alwala ya sa suka yi ya ja su jam'in magariba. Sun yi sujjadar ƙarshe ne suka ji an ɗora musu bindigu a kai, har da bakaniken da ya ɗauko ɗin. Aryan bai sallame ba duk da ƙaguwar da ya yi na son ganin halin da ƙannen nasa suke ciki. Ɗagowa ya su ma suka ɗago suka yi tayya suka sallame. Ku tashi mu je 'yan rainin wayo, har da wani sallame sallah dan ba mu fasa muku kai da bindiga ba ne. Zainab da Hafsat runguma Aryan suka yi suna kuka. Haka suka kaɗa su cikin dajin. To masu saurare, za mu dakata a.